ماذا سمعت يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في النجوى؟ قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يدنو المؤمن من ربه حتى يضع عليه كنفه فيقرره بذنوبه فيقول: هل تعرف كذا؟ هل تعرف كذا؟ فيقول: ربي أعرف، ربي أعرف، مرتين. ثم يقول الله تبارك وتعالى لعبده: لقد سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم، وأنا أغفرها لك اليوم، أي أغفر هذه الذنوب عليك اليوم. To wannan ita ce najwa. Wato ya tambaye shi, ya Abdullahi bin Umar, me kaji ne na ganawa gobe a lahira, ganawa da za ta kasance tsakanin bawa da ubangijinsa? Ko kaji wani abu manzo Allah yana faɗa cikin wannan? Ya ce, i, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji zai kawo mumini kusa gare shi, har ma ya rufe shi da shamakinsa, har ma ba wanda zai gan shi saboda wato kusata da aka bashi. Sannan Ubangiji ce ike masa, bawa na, a rayuwarka ta duniya laifi kaza ka aikata abu kaza, ka aikata abu kaza, ka aikata abu kaza, ka lissafa masa dukkan zunuban da ya aikata. Yace ka yi ko baka yi ba? Yace ya Ubangiji na yi, ya Ubangiji na yi, har sau biyu. To ya ce masa, ka gani a duniya na suturce maka waɗannan abubuwa duka, na rufe maka asiri, ba wanda ya sani. Yace ya Ubangiji. Yace to yau kuma ba zan fallashe ka ba, na gafarta maka su tun ma ba wanda ya san su. To kun gani a nan idan mutum ya yi tunani sosai, ai in ka ce a duk duniyan nan ba mai son ka kamar Allah, ba ka yi ƙarya ba, ba mai son ka dama kamar Allah. Allah shi ne mafi son ka, wato mafi, kai mafi, kai ne abun so a wurin Allah, kuma Allah shi ne mafi, wato shi ne babban masoyinka. Kaddara iyayenka ne suka ganka kana aikata laifi, kana satan abun mutane, ko kuma kana yin wasu abubuwa da waɗanda ba daidai ba, shin za su iya su rufe maka har abada? Wata rana in wani abu ya shiga sai su ce ma ai ba kana yi abu ai babu mugu irin ka ba, kana yi abu kaza kaza ba, iyayen ma za su faɗa balle sauran mutane. Saboda haka ya kamata mutum ya gane kullum abin da yake tsakanin shi da Allah ɗin ya kasance abu ne wanda yake an gina shi bisa abu mai kyau. Saboda haka Rabi al-Adawiyya tana ce, wa laita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa bainal alamin kharabu, وليتك ترضى وليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. Har ta ce, إذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. Abinda take faɗa kenan, ina ma a ce duniya duk ta zama ɗaci, ta zama ba daɗi, amma abin da yake tsakanina da kai yana da daɗi. Ina ma za a ce duk duniya ba mutum guda tare da ni, amma kai kana tare da ni ya Ubangiji na. To idan dai soyayyarka ta tabbata a gare ni, ba ruwana da duk abin da ya same ni, domin duniya da abin da ya kanta ai duk ƙasa ne, saboda haka ba abin da zai ɗauki hankalina a cikinta. Kai kaɗai ne Ubangiji na, kai kaɗai ne masoyina. Haka Rabi al'adawiyya tana nanata wannan ma'ana na imani da na tawakkuli da na son Allah a zuciyarta, a rayuwarta.